Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 89, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada da manta, a karatu na baya mun tsaya inda Abdin yake ƙoƙarin samar da wannan sabuwar fasaha wadda zai yi amfani da ita a wannan kurkukun. Kamar dai da kuka gani, ya rasa waccan fasahar, a yanzu kuma ya samu wannan. Kuma dai kamar kullum bayani shine irin fasahar da ya samu ita ce irin tana nuni da irin abubuwan da zai iya yi a wannan kurkuku. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗora. To amma duk da haka yana jin ba ta kai ƙarfin harin fasahar hasken walƙiya ba, ko babu komai sinadarin hasken walƙiya wani sinadari ne da babu shi a duniya. Abin da fasaha take da shi shine ƙarfin kisa. Idan muka tsaya wancan karatun, yanzu za mu ɗora. Guba ta fi komai saurin kashe mutum. Da guba za ka iya kashe mutane da yawan gaske cikin ƙanƙanin lokaci ba ma tare da kowa ya kula ba. An ce kowace guba tana da magani, to amma fa idan ana magana akan gubar da aka sani kenan. A halin yanzu shi kansa Abdin bai san wace guba zai samar ba. Daga bayanin fasaha ya fuskanci yanayin gubar yana da alaƙa da iri ko bishiyar da ya amfani da ita, to amma kuma a kowane lokaci yana da damar ƙara wa gubar ƙarfi kuma yana da damar kashe guba. A jikinsa akwai gubar kuma akwai maganinta. A duk sanda ya yi niyya, abinci zai koma guba, idan kuma ya yi niyya, guba za ta zama abinci. Bayan ɗan tunani ya yanke shawarar ya fara yin nazarin wannan mutumi mai suna XM1411. Ta hanyar sa zai gano haƙiƙanin abin da ya faru da biya kisa sanda baya nan. Daga nan wataƙila amsoshinsu su fara bayyana. A wannan karon baya son kowa ya san baya nan, saboda haka ya kira ɗaya daga cikin mutum-mutumin da garin ya bashi, ya samar da haske a kan hannunsa ya danna a cikin ƙirjin mutum-mutumin. A take fuskar mutum-mutumin da fatarsa baki ɗaya ta narke. Farin haske ya rufe jikinsa, bayan ɗan lokaci ya dawo daidai. Amma a halin yanzu ya koma Abdin maimakon siffarsa ta da. Da yanayin izzarsa da kamanninsa duk sun koma na Abdin. Abdin ya ɓace ya bar shi a gurin. A yayin da shi kuma ya zauna ya tanƙwashe ƙafa ya yi kamar Abdin ɗin ne. A lokaci na gaba da Abdin ya bayyana yana can wajen garin Abd a cikin daji, daga nan zuwa wajen da ya baro ya zai kai tafiyar kilomita 10. Za ka iya cewa wannan shi ne iyakacin nisan tafiyar da zai iya yi a matakinsa na yanzu. Ko da dai wannan tunani ya zo masa, sai ya ƙara tuna rashin fasahar hasken walƙiya da ya yi. Ya girgiza kai ya ture tunanin daga ransa, kowace fasaha da amfaninta. Jikinsa ya yi haske ya ƙara ɓacewa. A gurbinsa wani ɗan ganye ne baƙi wanda bai fi girman tafin hannu ba. Abdin ba shi da ido a halin yanzu, to amma hakan bai dame shi ba, bai taɓa tunanin zama ganye zai sa ya ƙara gane amfanin iska ba sai yau. Yana jin motsin kowane zira'i na iska da ta taɓa ɗan jikin nasa, yana gane hanyar da iskar za ta bi har da kuma ƙarfinta. A lokacin sai ya fuskanci bayan fa yanayin izzarsa a halin yanzu ya samu wani sabon abun. Yana jin motsin duk wata halitta ko da ta kai ƙanƙantar sauro da tururuwa in dai akwai bishiya a kusa. Kai ko da babu bishiya, inda iska za ta kaɗa to zai karanta abin da yake gurin kuma zai iya jin abin da ake cewa. Nisan da fasaha take aiki a kai ya ma ɗara na nisan yanayin izzarsa. Daɗin daɗawa babu wanda zai yi tsammaninsa, kowane ma'aboci izza yana kula da yanayin izza ne. Duk sanda za a yi wata magana ta sirri za ka ga an saka laya an rufe saboda na waje kada ya ji abin da za a ce. Amma da wannan fasaha Abdin zai iya kasa kunne ya saurari duk abin da yake so. Zai iya leƙen asiri ba tare da an kama shi ba. Bayan ɗan nazarin muhallinsa ya nufi kudu. A matsayinsa na ganye ba zai iya tafiya da sauri ba, to amma zai iya bin iska zuwa duk inda yake so. A hankali ya mirgina ya ƙarasa jikin bishiya mafi kusa da shi ya haɗe da ita. A sanda yana ganye yana jin jikinsa babu nauyi, a halin yanzu kuma nauyin da yake ji bayan ya zama bishiya har ya so ya yi yawa. Ya saki izzarsa ta ratsa jikin bishiyar, gangar jikin bishiyar ta yi girgiza. Dukkan ganyen da ke jikinta ya zubo ƙasa, iska mai ƙarfi ta ɗebi ganyen ta baza shi a cikin dajin.
Cikin ƙanƙanin lokaci ganyayyakin bishiyar sun karaɗe dajin baki ɗaya. Ganye ya juya zuwa launin baƙi ya haɗe da bishiya, ita ma bishiyar ta yi girgiza ta zubar da duk ganyayyakin da ke jikinta. Dubban ganyayyaki daban-daban suka bazu a cikin dajin, kai ka ce wani ruwa ne ake yi na musamman na ganye. A ƙasa da minti guda kowace bishiya a cikin dajin ta haɗe da jikin Abdin. Gaba ɗayan dajin ya zama jikinsa. Duk wani abu da ke faruwa a cikin wannan daji ya zama kamar a tafin hannunsa yake faruwa. Idan ya so dukkan wannan abu a kewayen zai juye ya zama dafi, to amma ba wannan ne a gabansa ba. Yana so ne ya amfani da wannan ya ƙara wa kansa sauri ya ƙarasa Enula domin dai ya yi bincike akan XM1411. Tabbas akwai tambayoyin da yake nema daga mutumin wanda yake gani yana buƙatar su a yanzu. Yana shirin fita daga dajin ya ga wani abu wanda ya sa ya dakata. A cikin dajin akwai wasu mutane da ke laɓe suna hangen garin Abd da abin hangen nesa. Akwai shinge na fasaha da yake kare su wanda ya sa ba a ganin su da yanayin izza. Hatta Abdin bai gansu ba a lokacin da ya shigo wannan daji, duk kuwa da yanayin izzarsa a buɗe yake, sai yanzu da ya haɗe da dajin yake amfani da wannan sabon idanu da ya samu. A kurkukun da ta gabata ba a kawo masa rahoton an kama mutane suna leƙen garin ba. Ko dai wannan mutane ba su zo a kurkukun da ta gabata ba ko kuma sun zo, to amma ba a samu damar kama su ba. Kuma dai me gaskiya al'amarin, Abdin ya samu mutane na farko da zai bincika. Wataƙila ya samu wani abu mai amfani a gurinsu wanda zai sa ma ba sai ya yi wannan doguwar tafiya ba zuwa Enula. Domin dai tabbas ya kasance yana ƙididdiga lokacinsa, baya so gabaki ɗaya tafiya bar garin Abdu har zuwa ƙarshen kurkukun, domin akwai abubuwa da dama da yake so ya cimma. Tsawon lokaci yana nazarin wannan mutane kafin da ya yanke shawara abin da zai yi. Bishiyar da suke kai nan da nan ta juye ta zama dafi. Ƙaro ya fara fita daga cikin rassan bishiyar. Da fari tawagar ba su ma ankara da abin da yake faruwa ba, domin Abdin yana can farkon dajin su kuma suna ƙarshe, ko motsin zuwansa ba su ji ba. Kuma sai da suka karanci bishiyar da suke kai sosai da sosai kafin ma su yanke shawarar zama a nan. Ga kuma shingen izza da yake kare su wanda ya sa ba sa tunanin wani ma zai gansu. Sai dai kasancewar shi wannan shingen izza da suke amfani da shi yana da nasa koma baya, domin da yadda na waje ba zai ganka ba, kai ma ba za ka iya buɗe yanayin izzarka ka hango abin da yake faruwa ba a nesa. Domin zarar ka tura yanayin izzarka, na waje zai iya kama wannan yanayin izza ya kuma gano inda kake. Wannan dalili ya sa ko kaɗan ma ba su hango yadda wancan bishiyu suka dinga girgiza suna baza ganyayyakinsu ba. A lokacin da ɗaya daga cikinsu ya zame ya faɗo ƙasa, dukansu kawai juyawa suka yi suna kallonsa da fuska cike da rashin fahimta. Sai dai kafin wani ya yi magana a cikinsu, mutumin da ya faɗa ƙasan ya yi ƙara mai razanarwa. Sautin bai ma gama fita daga bakinsa ba ya zagonye ya narke kamar an kunna wa kitse wuta. Dafi! Shugaban tafiyar ya faɗa a firgice, ganin abin da ya faru da ɗan uwansa ya gane halin da suke ciki kai tsaye. Cikin ƙwarewa suka yi tsalle nesa da bishiyar, kowa a cikinsu ya zaɓi ɓangare ɗaya ya tsaya. Suka barbazu sannan suka fara dube-dube suna neman ko wani ne ya kawo musu hari. Dafin daga bishiyar ya fito, to amma kuma hakan ba abu ne mai yiwuwa ba. Akwai bishiya mai dafi ko kuma mara dafi, wadda suka hau ba ta da dafi. Saboda haka abu ɗaya dai da ya rage shi ne a ce wani ne ya canza samfurin wannan bishiya ya kawo musu hari da ita. Bayan ɗan lokaci ba su ga kowa ba, sai shugaban tafiyar ya ce, "Ni ɗaya ne daga cikin Sentinel da ke aiki a ƙarƙashin mai martaba XM1411." Abdin ya yi murmushi. Mutumin wanda yake tunanin shi ne shugaban tafiyar ya kira sunan su shugabansa ne saboda dai ya tsorata Abdin. Sai dai Abdin daɗi ya ji maimakon ya ji tsoro. Dama shugaban nasa ya fito nema, kuma dama yana ta jimanta nisan tafiyar. Akwai yiwuwar wannan tawaga ita ce ta fara gano garin Abd, sannan ta kai wa XM1411 labari. Shi kuma ya miƙa labarin wajen Archbishop Disani mai addini ko kuma dai gurin wani makusancinsa. A dalilin haka ma'abota addinin suka gano samuwar garin. Hakan yana nufin idan Abdin ya taƙile wannan hanya zai iya hana labarin bayyanar garin fita waje. Ta haka zai samu ƙarin lokaci da zai ƙara yin shiri. Ya ajiye zuciya ya ƙara kallon tawagar. Ya yi ajiyar zuciya ya ƙara kallon gawan mutumin da ya mutu. Ya yi ƙoƙarin saita dafin da zai yi amfani da shi ta yadda mutumin ba ma zai narke ba. To amma hakan bai samu ba, dafin ya yi ƙarfi da yawa. Bayan ɗan lokaci Abdin bai ba su amsa ba, mutumin ya ƙara cewa, idan ɗan uwa ma'aboci izza baya son bayyana kansa, zan ɗebi mutane na mu tafi. Ko kaɗan ba mu kula nan gidanka ba ne, da ba za mu shigo ba tare da izini ba. Nuri ya san cewa akwai mutane da yawa a cikin kurkukun lokacin. Bincike da ƙididdiga sun nuna sama da kaso 90 na ƙananan ma'abota izza irinsa ba su san wannan mutane ba. Ya taɓa jin wani labari daga bakin shugabansa XM1411 yana cewa duk wani sarki ko attajiri da ya isa yana da wani a ƙarƙashinsa da yake cikin kurkuku. A matsayin Nuri na Sentinel wanda bai ma zauna jarabawar zama temporary looper ba, baya son ya ɓata da irin wannan manyan ma'abota izza. Bayan ɗan lokaci fuskar Abdin ta bayyana a jikin bishiyar da suka sauka daga kai. Fuskar ta yi masa murmushi. Ganin haka ya sa Nuri ya ƙara samun nutsuwa cewa fa hasashensa daidai ne. Ɗan uwa ma'aboci izza, ko zan iya sanin da wa nake magana? Wannan bai shafe ka ba, in ji Abdin. Me kake yi a nan? Nuri ya buɗe baki zai yi magana to amma ya rufe. Ko da mutumin da ke gabansa ma ba babban ma'aboci izza ba ne, bai kamata ya bayyana labarin wancan gari da ya gani ba. Nuri ya yi ɗan murmushi yana shafa ƙeya a matsayinsa na tsohon ɗan aike kuma wanda ya daɗe yana gwagwarmaya. Wannan ƙaramin ma'aboci izza yana son makinsa ya kai yadda zai iya shiga jarabawar zama temporary looper. Duk inda na ga akwai wani abu da zai taimaki shugabana XM1411, ina sauri na yi bincike a kai. Na ji an ce shugaban nawa yana neman fili da zai gina sabon wajen shaƙatawa. Shi ne ya sa na zo nan nake bincike. Abdin ya san ƙarya yake yi. To amma duk cikin magana abin da ya fi jan hankalinsa shi ne jarabawar zama temporary looper. Meye temporary looper? Wannan ne lokaci na farko da Abdin ya fara jin wannan suna. Shi kuma wancan garin da kake kallo fa? Abdin ya tambaya. Fuskar Nuri ta canza nan take ya fara yin yaƙi. Wancan gari na ne, Abdin ya katse shi. Me kake nema da kake leƙensa? Abdin yana rufe baki, ɗaya daga cikin tawagar Nuri ya ƙara faɗuwa yana jijjiga. Cikin daƙiƙa kaɗan shi ma ya daina motsi. Nuri ya kalli mutumin da ya mutu cikin firgici. A take jikinsa ya fara karkarwa. Na farkon da ya mutu yana matakin jemai ne. Hakan ya sa Nuri bai damu ba. To amma wannan na yanzu ya hau matakin sammai da daɗewa. Shi kansa Nuri da mataki ɗaya kacal ya wuce shi. Hakan yana nufin idan Abdin yana so zai iya kashe shi a kowane lokaci. A take ya ƙara tabbatar da cewa fa da babban ma'aboci izza yake magana. Ya zube a ƙasa ya ce, ɗan uwa ma'aboci izza, a yi min afuwa. Na yi tunanin garin daga ƙarnin X ya zo, shi ya sa nake nazarinsa. Ƙarnin X, me hakan yake nufi? Ko da jin tambayar, sai Nuri ya ƙara rintse ido kafin wani murmushi ya zo kan fuskarsa. Amma tun da kansa a sunkuye yake a ƙasa, Abdin bai kula ba. Ranka ya daɗe, ko ka san a wace shekara muke yanzu? Wannan ita ce tambaya ɗaya da suke yi wa mutane su gane ko suna cikin kurkukun lokacin. A yanzu ana shekarar XM82, shekara ta 82 kenan bayan ƙarnin M. Amma wanda baya cikin kurkukun ba zai san wannan ba. Idan ka tambaye su za su gaya maka shekarar baya wadda ake ciki kafin ma zuwan kurkuku. Nuri yana so ya yi amfani da wannan damar ya gano ko Abdin yana cikin kurkukun ko baya ciki. Idan baya ciki, duk iyakacin ƙarfin izzarsa a banza take. To amma idan yana ciki, babu yadda Nuri zai yi banda yi masa biyayya domin dai ya tsira da ransa. Duk wani abu a bayan ransa yake. Abdin ya matse fuska, Amma bai ba da amsa ba. Nuri ya ɗan jira tsawon daƙiƙu, to amma duk da haka Abdin bai yi magana ba. Bayan ɗan lokaci, saurayin ya yanke shawarar kawai zai ɗauka Abdin yana cikin kurkuku. Har gwanda ya kuskure daga baya gano Abdin baya ciki, da a ce ya tafi akan cewa Abdin baya ciki kuma daga baya gano yana ciki. Kuma me ya faɗa wa Abdin idan baya kurkukun manta shi zai yi, ba zai kuma yi masa amfani ba. Ya ci gaba da cewa, ban kammala faɗa wa ɗan uwa ma'aboci izza abin da nake yi a nan ba. Ina fata ɗan uwa ma'aboci izza zai yi min afuwa. Ni ɗin ban kai matsayin ɗan uwa ma'aboci izza ya ɓata hannunsa a kaina ba. Mun zo wucewa ne ta wannan hanya kwanaki 3 da suka wuce muka ga wannan gari. Tun daga ranar muke wannan daji muna nazarin garin. Babban abin da ya ja hankalinmu a kan garin shi ne a lokacin da muka biyo ta wannan hanya a baya babu shi. Saboda haka muke tunanin kayan izza ne ya bayyana daga ƙarnin X. Har yanzu bai yi wa Abdin bayanin ƙarnin X ba. To amma abin mamaki tuni ya ɗauka cewa Abdin yana cikin kurkukun lokacin, duk da cewa yau ne ranar farko da suka haɗu. Hakan ya nuna Abdin ko dai akwai mutane masu yawan gaske a cikin kurkuku wanda suka sa ake ganin kowane ma babban mai izza yana ciki, ko kuma bayyanar garin Abd ta sa mutumin yana ganin dole Abdin yana ciki. Yaya sunanka? Abdin ya tambaya. Sunana Nuri, ana kirana da Sentinel ko kuma XM 0000. Fuskar Abdin bata canza ba, to amma a zuci ya matse fuska yake. Wannan wani irin suna ne? Ranka ya daɗe, ni ne mafi ƙanƙantar matsayi a rundunar Archbishop da Sani mai addini. A zahiri ba ma ni da wani matsayi, shi yasa ake kirana da XM 0000 tunda ba ni da ko da lamba. Ko kaɗan bai kai matsayin ɗan uwa ma'aboci izza ya damu da ni ba. Saurayin yana magana yana yin murmushi mai kama da yaƙi, fuskarsa ta yi kalar tausayi matuƙa. Kallo ɗaya za ka yi masa ka ji ya kamata a tausaya masa. Akwai wani abu da ke ba Abdin mamaki. Idan Nuri yana cikin kurkukun lokacin, bai kamata a ce yana tsoron mutuwa haka ba. Abu na farko da ake cire wa mutum tsoronsa bayan ya shigo kurkukun lokaci shine rashin tsoron mutuwa. Kamar mutumin ya fahimci tunanin da Abdin yake yi, ya ƙara risinawa ya ce, ranka ya daɗe, ni Sentinel ne. Idan na mutu ko da sau ɗaya ne tak ba zan dawo cikin kurkukun ba. Dama ɗaya tak ake bamu. Idan muka mutu mun cire kanmu har abada daga jerin wanda za su taka rawa a jarabawa zama temporary looper. Ba ma za mu samu damar tuna rayuwar da muka yi a cikin kurkukun ba. Abdin ya ɗan fara fuskantar yadda abin yake aiki. Dubunnan mutane ko kuma ma dubu ɗaruruwan mutane suna kan matakin nan da wannan mutumin ya kira da suna Sentinel. Idan sun ci jarabawa sai su zama temporary looper. Bai san haƙiƙanin meye bambancin matakan guda biyu ba. Abu mafi muhimmanci har yanzu bai san me ƙarnin X take nufi ba. Meye ƙarnin X? In ji Abdin da murya mai kaushi. Yanayin lafazinsa akwai kashedi a ciki. Yana gaya masa kada fa ya bari ya ƙara maimaita masa tambayar. Cikin rawar jiki mutumin ya bayyana masa ma'anar ƙarnin X da M da kuma yadda temporary looper ya bambanta da Sentinel. Bayan kusan awa guda suna magana, Abdin ya fuskanci yadda tsarin yake, sai dai hakan ƙara ɗaga masa hankali ya yi. A ƙarnin da ake ciki kaɗai an yi shekara 82. Kwana 32 sau 12 sau 82 kenan. Babu wanda ya san shekarun da aka yi a ƙarnin M kafin Archbishop da Sani mai addini ya fara saka mutane a cikin kurkuku. Idan ka haɗa shekaru 82 da ake tunanin an yi a wannan ƙarnin da kuma shekarun da aka yi a ƙarnin M, Abdin yana ganin an haura shekaru 200 a cikin kurkuku. A ƙarnin X kuwa babu wanda ya san adadin lokacin da ya shuɗe. A taƙaice dai an yi jifa da shi a cikin lokaci sama da shekaru 200, amma shekarun na kurkukun lokaci ne. Wani gumi ya keto masa ta baya. Archbishop Batoyi da ‘yan uwansa huɗu duk yaran Archbishop da Sani mai addini ne tun ma kafin wannan abin ya faru. Tun a wancan lokacin Archbishop ɗin guda biyar ba su kama ƙafa Archbishop da Sani mai addini ƙarfin izza da buwaya ba. Akwai dalilin da ya sa aka ce Disani mai addini shine shugaban duk wata ƙungiyar addini a duniya baki ɗaya.
To nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, sai a biyo ma karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.